أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله، آجله وآجله، ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، آجله وآجله، ما علمنا منه ما لم نعلم. ‘Yan uwa masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barkamu da wannan lokaci da wannan dare mai albarka, dare na Alhamis, wanda za mu waye gari Juma'a gobe idan Allah subhanahu wata'ala ya nuna muna a ranar lafiya. Muna yi wa juna fata alkhairi. ‘Yan uwa masu ta turo muna congratulation da taya mu murna na karatun da muka samu muka zo a wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Kudubul Maktum, Abul Abbas, Maulanmu Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ana bihi amin, wannan ƙasar ta Morocco, wanda muna ƙara gode ma Allah akan wannan babbar ni'ima da Allah ya yi mana, kasancewar mu wannan ƙasa mai albarka ta Morocco, wanda a yanzu haka muna cikin Muhammad Muhammad Sadis litakwin al-a'imma lil murshidina wal murshidat da ke cikin babban birnin Rabat a wannan ƙasa ta Morocco. Muna roƙon Allah ta'ala shi muna muwafaƙa albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A kamar yadda na faɗa cewa za a ga an yi title akai cewa raddi zuwa ga 'yan haƙiƙa masu da'awan komai Allah ne. A shekaru masu ɗimbin yawa waɗannan mutanen muna ta neman, wato muna ta irshadinsu, muna ta jawo hankalinsu, muna bayyana munanan aƙidunsu, muna faɗa musu cewa da'awan da suke a kai ba ta da alaƙa da faidan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya saka mu malamanmu da alkhairi, jagororinmu Allah ya saka musu da alkhairi. Maulanmu Sheikh Tahir, Allah ya ƙara masa rahama da yarda, har ya ƙare rayuwansa yana kiran 'yan haƙiƙa ɗin nan cewa su dawo daga batin da suke, su dawo su bi manhaji na Shehu Ibrahim na gaskiya, wanda audios da videos sanannu ne a kafar sada zumunta. Shehu Allah ƙara masa yarda ya yi yawo garuruwa daban-daban, ƙasashe daban-daban gurin yaɗa faidar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Manya-manyan shehunan mu sun yi rubuce-rubuce. Maulanmu Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi rubuce-rubuce akan 'yan haƙiƙa ɗin nan, wanda ya kore su, ya kore aƙidunsu daga faidar Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda. Musamman littafinsa mafi shahara, An-Nahjul Hamid fi ma yajibu alal muqaddami wal murid. Wannan littafi mun jima muna ishara ga cewa dukkanin wani ɗalibin wato ɗariƙar Shehu Tijjani, dukkanin wani muridi, dukkanin wani ɗalibin ilimi ma yana da kyau ya nemi littafin domin ya amfana da abin da ke cikinsa. A cikin littafin nan, Maulanmu Sheikh Sharif Ibrahim Salih, Allah ya ƙara masa yarda, ya tattauna masail masu ɗimbin yawa, masu shiga jarba su ce kowa Allah ne, ko wanda zai ci ya ƙoshi ya kwanta ya ce kowa Allah ne, ya ƙi sallah, ya ƙi azumi, duk ya magana akan su, ya kore su a cikin faidar Shehu Ibrahim. Shehu ya kawo haƙiƙanin ɗariƙar Shehu Tijjani a radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya kawo yake cewa haƙiƙanin ɗariƙar Shehu Tijjani shine ibara ne daga auradu guda biyu, wazifa, zikirin juma'a. Wannan shine ɗariƙar Shehu Tijjani, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Duk abin da ba wannan ba, to bal wato sai dai ya zamo cikin tasawuf. Duk abin da ka gani a cikin littattafan ɗariƙar Shehu Tijjani, to duk abin da ka gani a cikin littattafan ɗariƙa, in dai har ba istighfari ba ne, ba salati annabi ba ne, ba hailala ba ne, to bal yana cikin tasawuf ne, baya cikin ɗariƙar Shehu Tijjani. Wanda bayan Allah na Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu yarda. Bayan wannan, maulanmu, jagoranmu, shugabanmu, imamul a'immati, shugaban limamai, babban limamin masallacin ƙasa da ke Abuja, maulanmu Professor Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullah, shi karan kansa shekaru 20 a baya da suka wuce ya yaƙi 'yan haƙiƙa ɗin nan masu da'awan kowa Allah ne. Kowa ya sani ya shiga ƙauyuka da dama, garuruwa da dama, yana yaɗa da'awan faidar Shehu Ibrahim, haƙiƙanin faidar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da Shehu yake faɗa a littafinsa, a diwaninsa: hunalika ammal faidu la shakka lan tara.
siwa arifin billahi wa shar'u mutqanu. Kaga tun a wannan kadai ya isa ya kore ina hakika cikin faidar Shehu Ibrahim. Dan Shehu Ibrahim yake faɗa, hunalika ammal faidu la shakka lantara. A cananka faidan Shehu Ibrahim za ta gamu a ko'ina, za ta mamaye ko'ina, za ta yi umumi a ko'ina. Yace la shakka lantara, babu kwankwanto, ba za ka ga kowa ba siwa arifin billahi, face arifi masani Allah, wa shar'u mutqanu. Kaga ko wa shar'u ɗin nan mutqanu, da shari'an da ake gyara ta a shari'a, wato mutqanu shine shi kawo nan da ismul maf'ul. To kaga ashe idan ka ɗauko ayyukan su ɗan anti da ire-iren su nan, ka san baya cikin ashar'u mutqanu. Saboda ka ƴan uwa, muna ƙara ja hankalin waɗannan zindiƙan cewa za ku ji na ce zindiƙai, wannan waƙi'i ne kuma tabbatacce ne. Ba wai muna nufin muna wato muna kore su ba ne, a'a, mu bal muna so su shirya ne, su dawo su bi gaskin faidan Shehu Ibrahim. Idan har ba za su bi ba, to kar su dangana kansu da Shehu Ibrahim, kar su jingina kansu da Shehu Ibrahim, su je su yi shashancin su, amma kar su jingina da faidan Shehu Ibrahim. Mun jima muna karatun Jawahirur Rasail, muna karanta Risalatul Muntaqimi, duk duniya kowa ya ga abin da Shehu ya faɗa, abin da Shehu ya rubuta. Wanda yanzu haka a hannuna ga Jawahirur Rasail, littafi ne gashi a hannuna. Za mu karanta abin da Shehu ya faɗa da kansa. Idan muka karanta, sai jama'a a yi hukunci, shin abin da Shehu ya faɗa za mu ɗauka ko abin da ɗan anti ‘yan haƙiƙa masu da'awan kowa Allah ne za mu ɗauka? Saboda haka ya kai munkiri mai adawa, wato ka ji tsoron Allah, ka tsaya ka nemi gaskiya, ka ji abin da Shehu ya faɗa in har gaskiya kake so. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka za mu karanta risalan Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda, da abubuwan da ya faɗa a cikin diwaninsa, abiyat ɗinsa, sai mu ji wato abin da su kuma suka faɗa, wanne za mu ɗauka kenan. Saboda haka wannan kenan. Ɗan uwa, idan muka duba a wannan littafi na Jawahirur Rasaili, duk wanda yake da irin wannan bugun nawa zai iya duba shafi na 10. A cikin shafi na 10, Risalatul Muntaqim ita ce risala ta uku, ita ce risala ta uku, Risalatul Muntaqim. To bara mu ji abin da Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yarda, yake faɗa da bakinsa, da kansa yake faɗa, ba wani yake faɗa ba. Ga abin da Shehu yake faɗa. Shehu yake cewa, amma man yantasibu ilaina wa yartakibu shay'an min mukhalafati shari'ati al-mutahharati biktihamil muharramati wa tarkil ma'murati, fa ushidu Allah wa ushidukum anni bari'un minhu, Allahumma inni bari'un ilayka mimma sana'a ha'ula'i. Sai Shehu ya kawo ayan faɗin Allah, wal yahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Malamu Shehu Ibrahim yake cewa, amma man yantasibu ilaina, kaga duk wanda yake intisabin kansa zuwa gare mu, wanda yake jingina kansa zuwa gare mu, wa yartakibu shay'an min mukhalafati shari'ati mudahhara, amma yana saba ma Allah, yana aikata abubuwan da suka sa ma shari'a tsarkakakka. Duk wanda yake intisabin kansa zuwa gare mu, idan an kira ne ya ce in yes, idan an yi magana Shehu ya ce, ya shiga jazaba, yayi kaza, ya ɗaura hoton Shehu Ibrahim a gabansa, hoton Shehu Ibrahim a rigansa, a mashin ɗinsa, a motarsa, amma yana saba ma Allah, yana saba ma shari'a. Shehu Ibrahim yake cewa, wato biktihamil muharramati, ta hanyar aikata muharramai, abubuwan da aka haramta, wa tarkil ma'amurati, da barin umarnin da aka, wato umarnin da aka yi, wato ma'ana yana aikata abubuwan da aka haramta, yana barin abun da aka umarta. To Shehu Ibrahim yake cewa, fa ushhidullah, ina shaida ma Allah, Allah ka shaida, fa ushhidukum, kuma jama'a ku shaida, anni bari'un minhu, ni Shehu Ibrahim ban tare da shi, na barranta, na nisanta kaina daga gare sa, kowane ne, kowane ne, kowane shehi ne, komai girmansa, komai katon rawaninsa, komai katon carbinsa, komai yawan muridansa, kowane ne fa, bi ghairi istisna'in, babu wani togewa, wani shehi ko wani wane, a'a, kowane ne in dai yana jingina kansa zuwa gare mu, yana saba ma Allah, to Shehu Ibrahim yake cewa, fa ushidukum, fa ushidullah anni bari'un minhu, Ina shaida muku jama'a, ku shaida, ina shaida ma Allah, anni bari'un minhu, ni bana tare da shi, na barranta, ni da shi gabas da yamma ne. To yana kun ga ashe idan har za mu yi adalci, za mu ɗauki wannan maganar Shehu Ibrahim da ya faɗa, zai tabbatar maka da cewa ‘yan haƙiƙa duk wanda zai zo ya ce ma kowa Allah ne, ko ya ce ma mace da miji ɗaya ne, ko ya ce ma idan kana son Shehu babu azumi, babu zakka, babu kaza kaza, to za ka tabbatar da cewa ƙarya yake yi, munkiri ne, zindiki ne, bai da alaƙa da Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan in uwa littafin Shehu Ibrahim ne, risalansa ne wannan, gashi risalansa ne ake da ya sanya wa suna Risalatul Muntaqimi. Wannan na farko kenan. Abu na biyu, a cikin wannan littafi za mu ƙara jin inda Shehu yake magana akan tsayar da zakka, a tsayar da sallah da ba da zakka da azumin watan Ramadan. A ga ce wanda zai zo ya ce ma ba zai yi azumi ba, ba zai yi sallah ba, mace da namiji ɗaya ne, ba wani, kawai kowa Allah ne, an shiga shine hakika kenan, ba ruwansu da shari'a. Wanda muna yawan faɗa, ai wannan wadihi ne, wannan bayyananne ne cewa har abada shari'a da hakika ba su taɓa wato rabuwa, dole dole su haɗu, ba za ka taɓa rabe shari'a ba da hakika ba. To bara mu ji abin da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin wannan littafi. Har yanzu Shehu yake cewa: wa aqimus salata wa atuz zakata wa sumu ramadana wa tasaddaqu bil amwali liwajhi Allah tabaraka wa ta'ala. Shehu Ibrahim yake cewa ina yi muku wasiya ku tsayar da sallah, sa'annan ku ba da zakka, sa'annan ku yi azumin watan Ramadan, ku azumci watan Ramadan. Wannan fa maganar Shehu Ibrahim ne, Allah ya kara masa yarda. Shehu Ibrahim yake cewa wa tasaddaqu bil amwali, sa'annan ku yi sadaka da dukiyoyinku, liwajhi Allah, domin neman yardan Allah. Wannan fa maganar Shehu Ibrahim ne. Shehu Ibrahim ne yake wasiya akan a kiyaye, a tsaye da sallah, a ba da zakka, sa'annan kuma wato ayi azumin watan Ramadan. Kaga shi duk wani zindiki ne zai ce maka Shehu ya ɗauke sallah ko ya ɗauke zakka ko ya ɗauke azumi, ƙarya yake yi, ƙarya yake, bai da alaƙar Shehu Ibrahim, kamar yadda muka faɗa a baya, fa ushidukum fa ushidullaha anni bari'un minhu. A cikin wannan littafi har yanzu idan muka duba risala ta wato 23, shafi na 62, bara mu ji abin da Shehu Ibrahim yake faɗa. Shehu Ibrahim yake cewa, Allah ya ƙara masa yarda, wa usikum bil muhafazati ala salawati fil jama'ati wal ijtima'i lil wazifati ma'al ashabi wa dawamil amri lil ahbabi alladhina ma'akum bimtisali al awamiri wajtinabin nawahi zahiran wa batinan. Shehu Ibrahim yake cewa wa usikum, ina yi muku wasiya, bil muhafazati ala salawati, ina yi muku wasiya ku kiyaye salloli. Ba wai salloli ba kawai za ku kiyaye. Shehu ya ce fil jama'ati, a cikin jama'a. Shehu Ibrahim wasiya yake akan a tsaye da sallah a cikin jama'a ma, ka je masallaci kai jam'i, ina ga wanda zai sallah shi kadai? Ba wai kai sallah kai kadai ba, a'a, nan yana magana ne akan jam'i ma. Saboda haka ina ga wanda zai ce ba zai, wato babu sallah? Shehu ya ce babu sallah kwata kwata, ba zai sallah ba. Gashi Shehu na wasiya a tsaye da sallah a cikin jama'a saboda a samu wannan falala na wato jama'a, wanda manzo Allah sallallahu yana faɗa a hadisi, salatul jama'ati tafdulu min salatil fadhi bi 27 darajatan aw kama qala, in saha ta'bir. To saboda ka inuwa mun ji wannan kenan, mun ji wannan maganar Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda. To ire-iren waɗannan suna da ɗimbin yawa a cikin littattafansa. Idan ka duba littattafansa masu ɗimbin yawa, za ka ga wannan maganganu. Ka duba Kashiful Ilbas, Shehu Ibrahim ya yi maganganu masu faɗi a kai. Ka duba littafinsa, yanda yake kwaɗaitar da neman ilimi, yanda yake wajabtar da neman ilimi. Kowa ya san littafinsa Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam. Shehu yana faɗakar da, yana nuna mutane cewa su san cewa ilimi shine gaba, ilimi shine limami. Idan muka duba littafi yanda Shehu yayi maganganu tun a muƙaddimansa da fasulla guda uku da khatima, wanda muƙaddimar ita kadai Shehu yayi magana ne akan ƴaƴan shehunai. Eh, babanka shehi ne, shikenan ya rasu, yayi wafati, kai ma shehi ne, ba kai karatu ba. A'a, akramakallah, ba wani dan shehi na zama shehi idan har ya bi shehi yayi karatu. Dan malami na zama malami idan har ya bi malamin yayi karatu. Saboda haka idan har aka samu malami yayi wafati a zawiya, in har babu wanda zai maye gurbinsa sai daga wani daga cikin muridai, daga cikin ɗalibansa, so shine mafi aula. In kuma cikin 'ya'yansa Akwai malamai, alhamdulillah. Dama wannan shine abun da aka fi, shine mafi aula, shine mafi aula. Saboda haka wajibi ne ga 'ya'yan malamai, 'ya'yan shehunai, a dage damtse a yi karatu kamar yadda malaman suka yi karatu, shehunai suka yi karatu. To haka a dage damtse a yi karatu, a yi himma gurin neman karatu. Ba wai kawai ka je ka riƙe carbi ba, kana ta bacci, kana ba da ɗariƙa. Idan an zo ka ce kai ne khalifa, fassarar qawaidi Lakhdari sai zo ana ta kame kame. Saboda haka wannan ba ƙaramin illa zai muna ba ga baki ɗayan mu. Saboda haka wannan ƴan uwa, wajibi ne da duk wanda yake wato bin Shehu Ibrahim ya zamo wato yana zan ayyukan Shehu Ibrahim na tasiri a jikinsa. Ba wai kai ka faɗi kai masoyin Shehu Ibrahim ne a baki ba, ba ga aikace ba. Don shi maulanmu Professor Ibrahim Makari, Allah ya kara masa yarda, shi a aikace ne. Shehu Ibrahim ne a bayyane, ba wai kawai maganganu ba ne a baki. A shiga jazaba a dinga kira Inyas Inyas, ba wani wannan jazaban, kawai a aikace. Ka duba irin himman shehu, ka duba irin taslimin shehu da ya samu. Shehu Ibrahim ne fa, Allah ya kara masa yarda, ya je Masar a Azhar aka kaddamar da shi ya ba da sallah. Har Shehul Azhar da kansa yake cewa innana mudma'innuna fi mustaqbalil islami ma dama fil muslimina amsalu shaykhil islami Ibrahim Inyas. Sheikhul Azhar yake faɗa da kansa, yake faɗa da bakin da cewa lallai su innana mudma'innuna fi mustaqbalil islami, lallai muna cikin aminci, muna cikin idminani, hankalin mu kwance yake a mustaqbalin musulunci, ma dama fil muslimina amsalu Sheikhul Islam Ibrahim Inyas, muddan ya zan akwai kwatankwacin ire-iren Shehu Ibrahim Inyass a cikin musulmai, to lallai a mustaqbal din musulunci zai yi kyau, ana cikin ilminan. Saboda haka kabul da Shehu Ibrahim ya samu, bai samu ba da rataye carbi kawai ko kuma wato shiga jazaba da sauransu. Aiki ne a aikace, karatu ne a aikace kawai. Ka duba irin himman shehu, ka duba rihilat din Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ƙasashen da aka je, shi kan karan kansa abin mamaki ne. Yace cewa yake faɗa a yana su khallul hadla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jiddan bara'i. Ku bar hadal, ku bar wasa. A yana su khallul hadla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jiddan bara'i. Saboda haka ashe inuwa dole ne a himma, a dage gurin bin Shehu Ibrahim a aikace, ba a baki fa kawai ba. Shehu Ibrahim ne yake faɗa a diwaninsa: nuwahidu maulana bi Ahmad nu'minu wa bir rusuli wal amlaki fa huwa al muhaiminu. Ta zaka ce kuma ya ce shi kowa Allah ne? Ta zaka ce ya ce Allah ne? Ka kada ta kanka. Shehu ne yake faɗa fa: nuwahidu maulana, muna kadaita ubangijinmu, sa'annan bi Ahmad nu'minu, muna imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun yi bai da manzan Allah sallama, wa bir rusuli, da manzanni, wal amlaki, da mala'iku, wa huwa al muhaimin. Shehu ne yake faɗin wannan fa. Saboda haka ashe ya kai munkiri, ka ji tsoron Allah. Shehu Ibrahim lamarinsa sai Allah, wallahi wallahi lamarinsa sai Allah kawai. Idan zaka bi ka bi, idan ba zaka bi ka yi shiru. Ba a saka ka bi faida dole ba, ba a saka ka bi shi dole ba, amma taɓa wannan janabin akwai hadari a gurinka wallahi. Saboda haka uwa, za mu fahimci cewa Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yarda, manhajinsa khalisi ne. Shehu Ibrahim ne yake faɗa: bari'tu min al-ishraki wash-shakki wal ujbi bi hubbi rasulillahi fil qurbi wal bu'di, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ba mu albarkansu. Wani yana ganin a diwanin Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya yabi kansa ne kadai, ko ya koda kansa, ya kai kansa inda Allah bai kai shi ba. Allah sarki, miskini, miskini, kai kake ganin wannan, kai ke ganin wannan. Wannan kuma rashin tsoron Allah ne. Rashin tsoron da za ka yi adalci, da idan ka duba irin tawadu'in Shehu Ibrahim a cikin diwani, to za ka ga yanda wato yake kaskantar da kansa. Shehu Ibrahim ne yake faɗa fa, saboda irin tawadu'insa: a raniya abdan sa'ahu su'u halihi wa lam yaku yarju ghaira mahdi tadaruki yadhunnuna bi khairan wala khaira innama ra'aw hadratal mahbubi sitra jamaliki. To da kai mai inkari, ya kai munkiri wanda ya.